Sabon rahoto akan jaruman sojojin ƙasar Nijar yadda suka fatattaki 'yan ta'adda a Tillaberi. Dakarun tsaron sun fatattaki sabon harin 'yan ta'adda. Rahotanni sun nuna cewa da sanyin safiyar yau, da misalin ƙarfe 6:30 na safe, wasu 'yan ta'adda ɗauke da makamai waɗanda suka zo kan babura da kuma motoci masu ɗauke da manyan makamai sun yi yunƙurin kai hari kan sansanin soji da ke Torodi a yankin Tillaberi. Sai dai saboda shirin ko ta kwana, ƙwarewa da kuma gaggawar mayar da martani daga dakarun tsaron kariya na Nijar, wato FDS, suka nuna an yi nasarar daƙile harin cikin ƙanƙanin lokaci. Bisa ga bayanan farko da aka samu, an kashe kusan 'yan ta'adda 20, yayin da kuma dakarun suka ƙwato wasu makamai da kayan yaƙi daga hannunsu. Wannan nasara na nuna jajircewa da sadaukarwar dakarun tsaron Nijar wajen kare ƙasa da rayukan al'umma duka irin ƙalubalen tsaro da ake fuskanta. Allah ya ci gaba da dafawa dakarun nasara, ya ƙara musu nasara da kare su daga dukkan sharri, ya kuma tabbatar da zaman lafiyar mai ɗaurewa a ƙasar Nijar. Kada ka manta ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tashar tamu mai albarka mai suna Arewa 10. Sannan kuma a nan za ku ji shugaban ƙasar Janar Muhammad Tiani ya naɗa sabbin shugabannin ma'aikatan ma'adanai na makamashi. Babban sakataren gwamnati ya sanar da cewa shugaban jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tiani, ya rattaba hannu kan wasu sababbin dokoki na naɗe-naɗen manyan jami'ai. A ma'aikatar ma'adanai, an naɗa Saidu Zainabu Alzoma Doka a matsayin babbar darakta kamfanin kadarorin ma'adanan Nijar. An naɗa Muhammad Lamin Salifu Sanogo a matsayin babban daraktan kamfanin Tamasoy National Union Company. Kada ka manta ka danna subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Cikakkun rahotanni kuke sauraro daga wannan tasha ta mai albarka akan sojojin Nijar. Sojojin ƙasar Nijar sun ci gaba da gudanar da manyan hare-hare da sintiri domin daƙile ayyukan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a yankunan nasu da ke fama da rashin tsaro, musamman a yankin Tillaberi da sauran wuraren da ke kusa da iyakokin Mali da Burkina Faso. Rahotanni daga hukumomin sun nuna cewa a kai hare-hare ta ƙasa da kuma ta sama domin lalata sansanonin waɗannan ƙungiyoyi da kuma hana su kai farmaki kan fararen hula da jami'an tsaro. A cikin ayyukan baya-bayan nan, hukumomin tsaro sun bayyana cewa an kashe da dama daga cikin maharan, an ƙwato makamai, babura da motocin da ke amfani da su wajen kai hare-hare, tare da lalata wasu sansanoni. Haka kuma an ce sojojin sun ƙara yawan sintiri a yankunan da ke cikin haɗari domin tabbatar da tsaron al'umma na wannan lokaci. Duk waɗannan nasarorin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai na ci gaba da ƙoƙarin kai hare-hare. Misali, a ranar 18 ga Yuni shekarar 2026 an kai hari kan filin jirgin saman Diori Hamani da ke Yamai. Ma'aikatar tsaro na Nijar ta sanar da cewa sojoji sun daƙile harin, inda aka kashe mahara 22 tare da kama wasu 20, duk da cewa sojoji 11, fararen hula biyu sun rasa rayukansu a harin. Masana harkokin tsaro na bayyana cewa yaƙin da ake yi ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai a yankin Sahel na da wahala saboda yanayin iyakoki da kuma yadda waɗannan ƙungiyoyi ke motsawa tsakanin ƙasashe da ƙasashe. Sai dai hukumomin Nijar sun ce za su ci gaba da haɗin gwiwa da ƙasashen makwabta domin ƙarfafa tsaro da kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka mai suna Maraɗi Gida. Kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Bayan waɗannan hare-hare da aka kai, rundunar sojin Nijar ta sanar da cewa ta ƙara yawan sintiri a yankunan da ke yawan samun matsalolin tsaro. An tura ƙarin dakaru zuwa wasu ƙauyuka domin kare fararen hula da hana ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai sake kafa sansanoni. Hukumomin sun ce hakan na daga cikin dabarun da ake amfani da su wajen tabbatar da cewa maharan ba su sake samun damar shirya hare-hare cikin sauƙi ba. A cewar jami'an tsaro, an kuma ƙwato wasu makamai, harsasai, babura da motocin da ake zargin ana amfani da su wajen kai hare-hare. Wasu daga cikin waɗannan kayayyaki an lalata su, yayin da aka miƙa sauran ga hukumomin bincike domin ci gaba da gudanar da bincike akan yadda ƙungiyoyin ke samun makamai da kayan aiki.
Mazauna yankunan da abin ya shafa sun bayyana cewa sun fara komawa gonakinsu da kasuwanninsu a wasu wurare bayan ƙaruwar sintirin sojoji, sai dai har yanzu akwai fargaba a wasu ƙauyuka saboda yiwuwar sake kai hare-hare ba ta kau gaba ɗaya ba ga hukumomin. Sun ci gaba da kira ga jama'a da su kasance masu lura tare da kai rahoton duk wani abu da ke zargi a cikin jami'an tsaro.